Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya rubuta ƙara ga Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Egbetokun bayan zargin kitsa makirci na kisa da Natasha Akpoti-Uduaghan, sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya da aka dakatar ta yi a kansa. Idan za a iya tunawa, wannan 'yar majalisar mace ta yi zargin ne a ranar 1 ga watan Afrilu yayin dawowarta gida, inda ta ce shugaban majalisar dattawan ya haɗa baki da gwamnan jihar Kogi na yanzu Usman Ododo da tsohon gwamna Yahaya Bello domin kashe ta. Akpoti-Uduaghan, yayin da take magana da magoya bayanta a gaban gidanta da ke jihar Kogi, ta ce sun ƙulla wani makirci na kashe ta, sannan su sanya alamar laifin akan mutanen mazaɓarta cewa su ne suka aikata kisan. Sai dai a cikin ƙorafin da Akpabio ya rubuta mai ɗauke da kwanan wata 3 ga watan Afrilu, ya ƙaryata zargin, yana mai buƙatar rundunar 'yan sandan Najeriya ta bincika tare da gurfanar da Akpoti-Uduaghan bisa zargin ɓata suna ta hanyar ƙarya. An kuma aika kwafin wannan ƙorafi zuwa ga ministan shari'a kuma Attorney General na tarayya Lateef Fagbemi. A cikin ƙorafin, Akpabio ya bayyana zargin da Natasha ta yi masa a matsayin ƙazafi mai muni domin ɓata masa suna. A cewar sa, na rubuto wannan takardar ne domin na sanar da ku a hukumance da kuma neman gaggauta bincike da gurfanar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, 'yar majalisa da aka dakatar, kan zargin ƙarya da ɓata suna da ta yi a kaina a ranar 1 ga watan Afrilun shekarar 2025, wanda aka yada a gidajen rediyo, talabijin, jaridu da kafafen sada zumunta. A cikin jawabin da ta yi a Kogi, Natasha Akpoti-Uduaghan ta yi iƙirarin ƙarya cewa na umarci tsohon gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello da ya kashe ta a jihar Kogi maimakon Abuja domin a yi tunanin 'yan mazaɓarta ne suka aikata laifin. Wannan magana ba wai ƙarya kawai ba ce, har ma da wata mummunan yunƙuri ne na ɓata suna, barazana ga rayuwata da tsarona, tare da tayar da rikicin siyasa. Akpabio ya ce wannan zargi ba shi da tushe ko kuma makama, yana kuma da niyya ta siyasa domin a ɓata masa suna.